A bidiyon mu na yau za mu nuna muku ta yadda za ku iya depositing, ma'ana yadda za ku iya shigo da USDT ko kuma kowane irin coins cikin exchanger ta Remitano, da kuma ta yadda za ku iya yin swapping kowane irin coins ko kowane irin token a cikin wannan exchanger ta Remitano, ko kuma waɗanda ke da buƙata maybe za su yi swapping na coins ɗin Remitano, za mu nuna muku yadda za ku bi. Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da wannan bidiyo, idan kai baƙo ne, idan ke baƙuwa ce a cikin wannan channel ta mai albarka, wato channel ɗin YT Crypto, muna roƙo da garzo ƙasa ko wata kalma ta alamar subscribe, da ku taɓa alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabon bidiyo namu a kowane lokaci. Ga wanda suka subscribe, muna roƙo da ku taɓa alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode. Kamar da muka ci a wannan bidiyo, za mu nuna muku ta yadda za ku iya deposit, ba da ta yadda za ku iya shigo da USDT ko kuma ku iya shigo da kowane irin coins cikin wannan exchanger ta Remitano, sannan kuma da yadda za ku iya yin swapping na kowane irin coins a cikin wannan exchanger ta Remitano. Kamar da muke kallo da farko, bayan mun riga da mun shigo cikin exchanger, kamar da muke kallo, abu na farko za mu yi a nan gurin shine ga wannan gun da aka saka wallet. Za mu taɓa wannan gun na wallet, gashi nan ƙasa, za mu danna wallet. Bayan mun riga da mun danna wallet, zai buɗe mana wannan fuska kamar haka. So da haka ya danganta da wani coin, wani irin coin za mu iya shigo da shi. Idan za mu shigo da USDT ne, a shawara muna ba mu shawaran kan cewa idan misali USDT naka ba shi da yawa, mutum ya yi amfani da Tron. Za ka iya zuwa ka je ka sayi Tron, sai ka turo Tron. Bayan ka turo Tron, za ka canja shi zai koma zuwa USDT, za ka kasance cajin da za a yi maka ba shi da yawa. Domin idan ka turo USDT, za a ɗaukan ma guda ɗaya ne wanda ya kai 700 da wani abu. Idan kuma ka turo Tron, zai zama to Tron guda ɗaya za a ɗauka bai fi naira 30 da wani abu ba. So da haka idan USDT da za ka tura ba ta da yawa sosai, zai kyauta a ce mutum ya canja ya sayi Tron. So da farko misali, bayan za ka ɗauki contract address, ga wannan gun wajen searching, za ka searching ɗin me za ka ɗauko, USDT ko kuma a Tron. Da haka ni yanzu zan turo Tron ne, da haka zan rubuta Tron, ma'ana zan yi searching ɗin me, zan yi searching na Tron. So kamar muke kallo, a Tron zai buɗe mana. Kamar da muke kallo, ga Tron a nan gurin. So bayan Tron ya riga da ya buɗo, gashi muna ganin Tron a nan gurin. Mun ga gashi an sa deposit, nan an sa withdraw, nan kuma an sa history, ma'ana history na transaction da kai da wannan Tron ɗin. So da haka nan gurin zamu danna deposit. Bayan mun riga da mun danna deposit, zai buɗe mana zuwa fuska na gaba. Yana da kyau idan muka tashi ɗaukar contract address, a kowane lokaci muna kula da rubutun da suke rubutawa. A nan gurin zamu danna kan wannan Tron ɗin, ina maka cewa Tron ne wanda yake kan network ɗin mai TRC20, TRC20. Da haka zamu danna. Bayan mun danna nan gurin, abin da muke jira shine zai bamu wato contract address na Tron. So kamar muke kallo, zamu ga gashi ya riga da ya turo, ya riga da ya buɗe mana. A nan abin da zamu yi shine zamu ɗauki mai contract address. Da zarar mun danna wannan copy ɗin, zai kasance mai mun ɗauki wallet address na Tron wanda ke cikin exchanger ta Remitano. So abu na farko zamu duba nan gurin shine zamu duba wannan rubutun. Da haka idan muka tashi turo a wannan gabar, dole Tron ɗinka sai ya kai guda 10. Idan Tron ɗinka bai kai guda 10, idan ka turo, to da haka ba zai zo nan ba, kuma sannan ba zai koma zuwa can ba. So da haka shi saka idan mutum zai tura kowane irin coin zai tura, ya fara duba kowane irin tsarin su. Wani sai ya kai 20, wani guda ɗaya ne kawai. So da haka yanzu wannan Tron ɗin sai ya kai guda 10 tukuna za a turo. Da haka zan fita nan, zan koma zuwa cikin inda zan turo wannan Tron ɗin nawa. So da haka a nan gurin gashi na zo ga Tron da nake da shi, ina da Tron guda 144. So da haka zan taɓa kan wannan, gashi zan yi transfer na Tron ɗina, zan tura shi zuwa cikin wancan exchanger na Remitano. So da haka ina da Tron guda 144. So da haka kamar yadda muka na faɗa, idan an tashi za a ɗauki mai, za a ɗauka maka Tron ne guda ɗaya, wani kuma duk guda ɗaya bai wuce naira 30 da wani abu ba. Saɓanin idan ka ɗauki USDT ka tura, za a ɗauka ma USDT guda ɗaya wanda ana maganan kusan naira 700. So da haka yanzu gashi a sama zan sa wallet address ina. Gashi bayan na sa wallet address, gashi ya nuna min TRC20. Zan danna max na Tron ina guda 140 da guda 144.79. A nan gun zan samu mai guda 143. So da haka zan yi confirming. Gashi na riga da na yi withdraw ɗina a guda 144. So da haka za mu koma cikin wancan exchange namu, wani za mu ga me wanda na maska su bayan zai shigo 143, za su ɗauki guda ɗaya a matsayin mai caji. Kamar da muke kallo, depositin na da Tron da muka yi, za mu ga gashi ya riga da ya shigo ƙwaya 143. Idan mun manta, mun riga mun tura 144, mun ce za a ɗauki guda ɗaya a matsayin caji. So shi saka muka ce da mutum zai tura kuɗi USDT sa, idan kuɗin ba mai yawa sosai bane, za ka iya siyan Tron domin ya riga da ya fi sauƙi. So da haka wannan shine hanyar da mutum zai bi ya yi deposit, ma'ana ya iya shigo da USDT sa ko kuma koma wani irin coins ne daga kowace irin exchange zuwa wannan exchange ta Remitano.
So abu na gaba da muka ce zamu nuna muku shi, zamu nuna muku ta yadda mutum zai iya siyan kowane irin coins a ciki, misali ko kamar coins ɗin Remitano idan ya fito, misali kana so kai ma ka siya, wanda in Allah taimaka ka siya sa ya kasance mai mutum ya samu alkhairi. So haka da ake siya a nan wannan exchange shine, tsarin wannan exchange ba irin tsarin sauran exchanges bane. Abin da nake nufi a nan gurin shine, zamu ga tsarin sauran exchanges shine idan ka tashi siya zamu ga me? Zamu ga buy, zamu ga sell. Sannan idan mun zo siya zamu iya sa limit order ko kuma me, ko kuma market order. So haka a wannan exchange zamu ga me, ita kuma ana yin swapping ne. Abin da zamu yi a nan gurin shine, idan muka duba da ƙasa zamu ga wani gu da aka sa swap, da haka zamu danna wannan gu na swap. Bayan mun danna wannan gurin na swap, zai buɗe mana fuska ta gaba. Wannan idan misali kana so ka sayi coins ne a cikin wannan exchange ta Remitano, ko kuma kana so ka sai shi kansa wannan coins na Remitano, wannan hanyar mutum zai bi. A nan gurin da muka duba zamu ga me, akwai abubuwa da guda biyu a nan gurin. Zamu ga wannan box ɗin ta farko, ga kuma wannan box ɗin ta biyu. So da haka da muka duba a nan gurin shine, daga nan gefen zamu ga sama, zamu ga shi an sa bitcoins, inda nan gurin zamu ga me, an sa USDT. Abin da saman nan yake nufi shine iya nufin maka me kake so ka siyar. Abin da zaka siyar shi zaka saka, kuma abin da zaka canja shi zaka saka nan. Abin da kake so kuma shi zai kasance a nan gurin. Misali a nan gurin bitcoins ne, so zaka zamu taɓa kan bitcoins nan. Ba mu taɓa, zai kama jerin mai coins ka da ke cikin nan exchanger. So zaka zamu zaɓi wani coins ne muke so mu siyar. So zaka mun zaɓa da muke da shi a nan, in ban manta muna da me? Muna da Tron. So zaka zamu danna gun mu searching din me za mu search ne na Tron. So da haka saboda Tron shi muke so mu siyar. So da haka ga Tron ya fito kamar da muke kallo. Bayan mun danna kan Tron, zai dawo da mu wannan gurin da muka baro. Kamar da muke kallo gashi, maimakon nan gun muga bitcoins, zamu ga me, yanzu ya koma Tron. Abin da ke sama shi ke nuna maka cewa wannan abin kake so ka siyar ko kake so ka canja. Wannan na ƙasa kuma iya nuna maka cewa me, abin da kake so ka canja ne. Wannan shi kake da shi, to kana so kuma ya canja ya dawo nan gurin. So mu a nan gurin muna da Tron, masu za mu sayar da wannan Tron namu ne. So muke so ya dawo, ga wannan gurin da aka saka USDT, za mu taɓa kan USDT. Ba mun taɓa kan USDT, shi ma zai kama da jeri na me, a zai kama jeri na coins. So ma'ana muna so mu canza USDT mu ne a Tron din, muna so mu canza shi zuwa ADA ne, ko muna so mu canza shi zuwa BNB, ko kuma muna so mu canza zuwa ko ma wani irin coins muke, ko muna so mu canza zuwa ko ma wani coins muke so mu canja. So da haka ne zanen ina so zan canza shi koma zuwa USDT. Da haka zan danna kan mai USDT. Idan misali kuma kana so ka sayar Remitano ne, idan misali kamar sun bada dama a fara sun sake shi a market, zaka iya zuwa ka siya. So da haka nan gurin maimakon ka zaɓi USDT, shi zaka zaɓi me? Zaka zaɓi Remitano a wurin. Zaka danna. Ba mutum ya riga danna, shi zai buɗe wannan fuskar da muka baro. A nan gurin mutum zai rubuta wannan Remitano. A nan gurin za ga coins ɗin ya bayyana, wanda a nan gurin na rubuta za mu ga mai babu shi, domin a yanzu haka ba su saka shi a cikin mai exchanger ba. So da haka nan gurin mu zan canja shi zuwa USDT. So da ga USDT a nan gurin, gashi na taɓa kan USDT. Abin da zai fara nan gurin shine, a kai tsaye zamu danna mai, to wannan Tron ɗin guda nawa muke so mu siyar? So da haka a nan gurin zaka rubuta adadin guda nawa zaka siyar, tunda a nan gurin gashi zai ga maka available balance ɗinka, muna da Tron ɗin mu guda 143 da wasu ɗuguna ne. So guda 5 zamu siyar, ko 50 zamu siyar, ko 20 zamu siyar. Idan kuma duka zaka siyar, ga wannan gun da aka sa max. So da haka wannan wajen da aka saka max, wannan gun mutum shi zai taɓa. Idan ka taɓa max ɗin, shi ke nuna cewa me, zaka sayar da wannan abin duka ne. So da gashi misali na riga na danna max. Bayan na danna max, gashi ya riga ya kawo mana wannan duka Tron da nake da shi, gashi ya bayyana a nan gurin. Sai aka ce duka Tron ɗin za su bani me? In na riga na saka wannan Tron ɗin duka kamar yadda na saka, za su bani USDT guda nawa? 8.88 a kan wannan Tron ɗin kenan. Za a bani USDT wannan adadin. So da haka idan ya mun, zan danna me? Next. Na gaba zan zo in danna me? Zan danna buy. Wannan gun zan zo in danna buy. Gashi zan danna buy. Da zarar na riga na danna buy, kai tsaye zai buƙaci me? Na yi confirming. Idan kuma misali kana so ka canja wannan Tron ɗin ya dawo ƙasa, USDT ya koma sama, maimakon ka ce za ka shiga ka sake dannawa, ga wannan abin na tsakiya da muke kallo, ma'ana ga wannan gun na tsakiya nan gurin, shi za mu taɓa. Idan mun riga da mun taɓa, za mu ga me? Na saman nan, wannan na saman zai dawo ƙasa, wannan na ƙasan kuma zai koma me? Zai koma sama. Gashi yanzu zan danna tsakiyar nan. Bayan na danna wannan, gashi me, yanzu zai canja. Gashi yanzu Tron da yake sama yanzu ya dawo ƙasa, USDT da yake sama yake ƙasa yanzu gashi ya dawo sama. Ma'ana idan misali USDT ne da ni, ina so canza shi zuwa Tron. So da haka ne yanzu a nan gurin me, Tron ɗin nake so na canja. Gashi zan danna nan kamar yadda muke kallo, gashi Tron ɗin mu ya dawo. Bayan Tron namu ya dawo, gashi me, na danna max. Gashi na danna max, zan sayar Tron ina duka. Next abu na gaba zan yi a nan gurin shine zan zo in danna wannan gun da aka sa buy. Da zarar na riga danna zuwa buy, kar mu manta su bani USDT guda 8.88. Zan zo in danna buy. Bayan na danna buy, zai kai buɗe min wani fuska na gaba. A nan gun iya mun iya tambaya na cewa na fa ce zan siyar da Tron, ko kuma na ce zan canja Tron ɗina. Gashi zan canza Tron ɗina da nake da shi guda 143, zan canza shi zuwa USDT, wanda za bani USDT kuma guda 8.88. In na amince, zan mai sai mu danna confirm. Da zarar na mun riga mun danna confirm, a nan ne zai riga mai zai processing, zai canja, zai kasance mai ya riga da mai ya siyar. So haka zanen gurin already an riga da an canja min wannan mai USDT na. Gashi sun samu mai "Swap is being proceed". Already mun riga da mun yi swapping din wannan Tron namu ya koma zuwa USDT. So yanzu ya za mu ga wannan Tron din? Gashi sun sake alerting din mu kan cewa me mun riga da mun canja Tron din ya koma zuwa USDT. So da haka yanzu me za mu yi mu ga wannan USDT namu shine za mu da mu ga danna kan wannan gun da aka sa wallet. Ba mu danna gun da aka sa wallet, an ne za mu ga mai jerin wannan USDT da nake da shi. So da gashi me na danna wannan wallet din. So da haka zai buɗe mana fuska na gaba, ma'ana zai buɗe mana inda za mu ga wato USDT da muke da ita. So gashi kamar da muke kallo, gashi me na riga na canza Tron ina dawo zuwa USDT. Gashi a nan gurin USDT na ya koma guda 10 daidai. Idan ban manta ba, an bani USDT ne guda 8.88, wanda a baya kuma dama ina da balance ina na USDT na guda 1.20 da wani abu. So wannan shi ce hanyar da mutum zai bi ya iya siyan kowane coins a cikin wannan exchanger ta Remitano. In ban manta, na ce za mu zo mu danna swap. Da mun danna swap, a nan ne za mu je mu iya swapping, ma'ana mu iya canja zuwa duk wani coin da muke so mu siya. A kar kuma tare kuna tare da channel ɗin YT Crypto, ku danna wani alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabon videos namu a kowane lokaci. Ga wanda suka subscribe, muna roƙo da ku taɓa alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode.